Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Mu Tattauna TV, labaran Hausa da ɗumi su.
Wani matashi ɗan shekara 20 ya shiga hannun hukuma kan zargin aikata laifin kisa a fadamar Rijiyar Zaki Kwatas, ƙaramar hukumar Ungogo da ke jihar Kano.
Labaran
Hukumar 'yan sanda ta bayyana cewa matashin mai suna Gaddafi Sagir ya kashe kishiyar mahaifinsa mai juna biyu mai suna Rabi'atu Sagir tare da ɗiyarta Munawwaratu Sagir. An da ya tattaro cewa Gaddafi ya yi wannan aika-aika ne kan cewar kishiyar ce ta yi silar rabuwar mahaifinsa da kuma mahaifiyarsa. Saboda haka ne ma ya yanke shawarar ɗaukar ɗanyen hukunci a kanta, yayin da kuma ɗiyarta ta gan shi yana kashe mata mahaifiya, ita ma ya haɗa da ita. Kakakin hukumar 'yan sandan jihar, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya tabbatar da labarin, yadda ya bayyana cewa tuni an damƙe Gaddafi yayin da yake ƙoƙarin guduwa daga jihar, kamar yadda jaridar Vanguard ya rawaito. Ya ci gaba da cewa Gaddafi ya amsa laifin da ake zarginsa da shi, kuma ya ce shi kaɗai ya aikata laifin. Allah shi kyauta.